Sai da su. Game da ministan mata ake ce mata ko? Ita ce ake ce minister of menene, women affairs ko? Wata Kirista 'yar kudu. Akwai wani abin da za a yi a jihar Neja na aurar da mata marayu. Wai shi ne wata take magana cewa wai menene ma take sukan abin. Wai za a wa mata auren dole, sai su yi bincike, za a wa mata auren dole, waye mutu ya tashi, saboda yanzu su za su nuna mana ba mu san me muke yi ba, su ne suka san abin da ya dace. Yau aka fara auren da mata a Najeriya, kuma wannan matan marayu za a aura. Za a ce za a yi bincike game da wannan aure da za a yi, kar a musu auren dole. To su kuma wanda ake wa kisan dole fa, wanda ake musu fyaɗe fa, me woman wannan menene minista na woman affairs ta faɗa? Ba akwai mata da aka yi garkuwa da su ko babu? Me ta faɗa game da haka? Ko ba mata ba ne yan uwanta? Akwai matan da aka yi garkuwa da su suna nan, kuma ba wani abin da aka yi. Lokacin da aka yi garkuwa da mata a makarantu da aka je aka kwakwashe su a jihar Katsina da Zamfara, me ta faɗa a lokacin? Wannan ba aikinta ba ne ta kiyaye haƙƙin mata yan uwanta, tunda an ce ciwon ya mace ta ya mace ce, ko ba haka ba ne? Ka san shi idan ka ga mutum na yin wani abu, ya san ba kalubalen da zai biyo baya ne. Domin idan da ta san akwai wani ƙalubale da zai biyo baya, shiga cikin wannan rikicin ba za ta yi ba. Ka san da dama mutanen da Allah yake ba su dama a gwamnati, musamman cikin musulmi, zaman kashe wando kawai suke yi, babu abin da suke karewa al'ummar da addini sai daidaikunsu. Akwai abubuwa da dama wanda ake a ƙasar nan wanda yake cutar da al'adarmu da addininmu, amma magana ba ma iya yi don a gyara. Kuma su abin yana favorin ɗinsu saboda bai ci karo da al'adarsu da addininsu ba. Yanzu idan ka duba camp na NYSC ɗin na ake yi, mata ne akwai, idan an je me ake yi ne, muna jin labari akwai matakin da mata gajeren wando za su sa, ko yar wace ce. Ba haka ake yi ba? Ban sani ba ko ba ni na yi bincike ga haka aka ce yanke ba, ban san ko an gyara ba. Sukan sa mene ya wuce gwiwa mata musulmi ko? Duk abubuwa da dama wanda zaka zo ka gani, shi ma wannan ya kamata a duba awa a kwato wa musulmai haƙƙinsu na abin da ya shafi haƙƙinsu na musulmai. Bai yiwuwa saboda wani abu da yake da alaƙa da dokar ƙasa. Sai sun ajiye addini su san wannan abu. So kaga yanzu menene haƙƙin waye? Haƙƙin musulman da suke wannan ɓangaren ne su kiyaye mutuncin musulmi a wannan guri da kuma addini. Domin idan Allah ya tashi su zai tambaya. Wala duk damar da ka samu, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko wani matsayi ka kai, wallahi sai Allah ya tambaye ka game da abin da ya shafi addini. Menene ka kare wa addini da wannan kujerar? Sai Allah ya tambaye ka. Ba a nan kuke magana al'umma, shin Allah ya ji lahira addini zai fara magana. Domin a matsayinka na musulmi ka je majalisa, dole muradin farko ka gane addininka yana da ta cewa, sannan ɓangaren yankinka, al'adan yankinka yana da ta cewa, kamar yadda dama su ma sun zo suna kare addininsu da al'adarsu. Saboda haka wannan ministan matan da take katsalandan cikin abin da ya shafi addini, ta sani cewa fa wannan kujerar da ta zauna fa tana cin albarkacin musulmi ne. Domin ko ka yarda ko baka yarda ba, ko ka zaɓi wannan gwamnatin ko baka zaɓe ta ba, ka san gwamnatin musulmai ne. Yawa, ko ka yi gwamnatin ko baka yi ba, musulunci da ya kawo Gwamnatin, kana so ko baka so. To ita ma wannan matan ta yi taka tsantsan, tana taka rawa ne da bazarwa. Dan da musulman ba su yi cucurundo sun zo an yi fighting an samar wa shugaban ƙasa da mataimakinsa wannan kujeran ba, ministan ma ba za ta samu ba. Ko ba gaba? Shugaban ƙasa ma bai samu kujera bare ta samu minista. To ta gane cewa fa wannan abin idan ta yi shi ko wani abin da zai taba musulunci da musulmi, to ba ita kadai zai rusa ba, zai rushe fico nasu ne na zarta zarci. Yawwa, zai rushe wa da aka kaga za ta jiƙa wa shugaban ƙasa da mataimakinsa da duk wani wanda yake ci a gwamnatin aiki. Domin wallahi babban abin da yake cikin ajandan musulmi 'yan arewa shine addinin su shine farko. In baka kiyaye mana addinin mu ba, ba abin da kake da shi na kima a wajen mu. In ba ku kiyaye mana martaban yankin mu ba da al'umman mu ba, ba ku da wata amfani a wajen mu. Da haka wannan matan mu muna aika sako a hirɗinta, kuma ta sani a sama a bulus ta sami minista, kuma da sunan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ko tana so ko ba ta so, musulmi sun mata rana. Domin ai ƴan uwanta da ita da ƴan uwanta kakab ba su zaɓi gwamnatin ba. Da aka kaga a nan sai mu ce wanda yake da wannan gatan a yanzu na cewa mu za mu bugi ƙirji mu ce gwamnatinmu ne, su kuma ba su isa su bugi ƙirji su cewa gwamnatinsu ba ne. Sai su ce mu ƴan kalare ne, ƴan kale ne, ma'ana mu raba ma aka yi aka mana alfarma. Amma ba wani musulmin da za a sa shi a wani abu a cikin gwamnatin nan da za a ce alfarma aka masa, ya cancanci a masa dan shi ya kawo gwamnatin. Amma duk wani kirista da yake cikin gwamnatin nan to alfarma yake ci. Kana so ko baka so, ka yadda ko baka yadda ba, alfarma kake ci. Amma duk wani musulmi ba alfarma yake ci ba, dan ya cancanta masa, dan da gumunsa aka kafa gwamnati. Ai ba kudinta ba ne, kuma abin ma ya shafi jiha ne ba. Bahaushe ce wai sai bango ya zage kadan gari ke samu wurin, in ba ta samu guri ba za ta yi wannan shirma. Yanzu ba ga Wike ma yana zuba, duk zafin kan Wike ba yana zuba. Ke Wike ba yana zuba reke da ya san zai jika masa aiki. Yanzu ba ga ya dage yana ta aiki a Abuja ba, ya zai abin da ya fishe shi, zai abin da ya fishe shi. Da ya tsaya ta wannan hayaniya ya nemo mu kai shirgima da ba zai iya ba, ba kuma ya tsaya aikin ba. Tunda Wike na kowa ma ya kamata ya nasu. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya ba da sabati. Muna kira ga manya su ja mata kunne, kuma duk wani abin wannan ma abin da za a mana a cikin kashi 100 ba ya mana ko kashi 1 ba na abin da ya kamata a sakawa al'umman musulmi da suka kawo wannan gwamnati, ba a yi ko kashi 1 ba. Kaga ya kamata a ce a ƙara ma, a yawaita, a shiga kowane jiha a ce kawai a ta yi, a yi alfarmomi da dama. To saboda haka muna roƙa Allah ta'ala ya taimake mu, ya zauna da mu lafiya, ya amintar da mu, ita kuma ta kiyaye. Allah ya mana sabati, kuma su wayannan shugabanni Allah ta'ala ya ba su daman gyara kurakurai, inda suke daidai Allah ya karfafe su, inda suka yi kuskure Allah ta'ala ya ba su daman gyarawa. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Subhana.